والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعد في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka, wannan rana ta Juma'a. Yau muna 23 ga watan Jumada Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ce daidai da 5 ga watan 1 na miladiya 2024 a cikin wannan sabuwar shekara ta miladiya. Kamar yadda muke duba ɗaya daga waɗannan littattafai guda biyu a irin wannan lokaci na tsakanin magarba da isha, ko dai littafin tarihin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na An-Nur Yaqin, ko kuma wanda za mu tashi a cikin sa a yau, littafin waɗannan hadisai na manzo Allah, Hatta Jami'ul Usuli fi Ahadisi Rasuli. Muna cikin sifili na biyu, kuma za mu tashi kan shafi na 66, kuma muna cikin kitabun siyami. Har yanzu dai muna daga cikin waɗannan arkanai na musulunci. A maganar azumi ɗin nan zai magana akan adadin ƙiyamin Ramadana, adadin rakawoyin da ake a sallar asham, yadda suka bambanta, yaya al'amuran su yake. Shine abin da zai magana, shine allazi ishtahara bit tarawihi. Dan an ce kiyamu Ramadana ta shahara da sunan at-tarawih, wato sallar hutawa. Daga hutu ne aka samu wato tarawih, saboda wasu raka'o'i da mutanen Makka suke yi raka'a huɗu. Idan sun yi raka'a huɗu sai su huta, amma hutawar suna yin ainihin ɗawafi ne. Wannan ɗawafi da suke yi shine ainihin hutawar tasu. To shi sa aka sa mata tarawih. Shine li'anna ahla Makkata kanu yatufuna baina kulli arba'in raka'at, domin mutanen Makka sun kasance suna ainihin yin ɗawafi a tsakanin duk bayan raka'a huɗu, fa yanaluna fadlat tawafi, su samu falalar ɗawafi, wa yastarihuna, kuma su samu wato hutawa, abinda ake wato kaman gabas su ta samu saki kenan. To hadisi na farko da shi malam ya kawo hadisi ne daga Abi Salama. An Abi Salama bin Abdurrahman radiyallahu anhu annahu sa'ala Aisha kayfa kanat salatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan, فقالت: ما كان يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة، يصلي أربعا فلا تسل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي أربعا فلا تسل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي ثلاثا. فقلت: يا رسول الله، أتنام قبل أن توتر؟ قال: يا عائشة، إن عيني تنامان ولا ينام قلبي. رواه الخمسة. Daga Abi Salama, Allah ya kare da gare shi, Abi Salama ta dan Abdurrahman, annahu sa'ala Aisha, shi ya tambayi sai da Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, cewa ya ce da ita: kaifa kanat salatu Rasulillahi, yaya sallar manzon Allah ta dare ta kasance, wace iriyar sallah yake, yaya take, saboda mu ji mai koyi. Amma fi Ramadana, sallar da take ta dare ce ta nafila, amma a cikin watan Ramadana, shine abin da yake magana, ai adadin rakawoyin da yake a cikin sallar asham. Fakalat, sai da Aisha sai ta ce, ai ba ma a maganar sallar Ramadana ko ba wata sallah, ko da dare ma, ma kana yazidu fi Ramadana wala fi gairi, a cikin wata Ramadana ko ma wani wata Ramadana bai kasance yana karawa ba ala ihda asharata raka'a, a bisa raka'a 11, yusalli arba'a. Farko dai yakan yi raka'a huɗu, amma fa raka'a hudun masu tsawo wajen karatun Fatiha, wajen karatun sura, wajen ruku'u mai tsawo, wajen an daga an yi sami Allahu liman hamidahu a tsaya mai tsawo, a je a yi sujada mai dadewa, a dago a zauna.
mai dadewa, a koma a yi sujada ta biyu mai dadewa. Shine abin da tace idan ya yi haka wannan raka'a huɗu, fala tasal, kar ka tambaye ni an husnihinna, daga ainihin wato kyawunsu. Ai kyawun nan nasu baka gani ba, kyawun nasu ya kai mutuƙa wajen ƙurewa. Wato kaman Bahaushe yana tashawuki kenan, wato begantarwa, al'amarin ai babba ne. Fala tasal, ai kakkai tambaya an husnihinna, dangane da kyawunsu, wa tulihinna, da kuma tsawonsu. Sun mai salli arba'in, daga nan kuma ya raka'a huɗu. Su ma waɗannan raka'a huɗu, fala tasal an husnihinna, kar ka tambayi irin kyawunsu, wa tulihinna, da tsawonsu. Ai irin wannan sallar ce da yake da daddare. Wani daga cikin sahabbansa, Abdullahi dan Mas'ud ne ya zo ya bi shi cikin dare. Aka yi tsaya, bayan an yi kabbara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta Fatiha, ya buɗe suratul Baqara, in ji sahabu. Da manzo Allah ya buɗe suratul Baqara, sai ya ce da ina tunani manzo Allah zai yi ruku'u a aya 100, sai na ji ya wuce, ta nake zai yi ruku'u a aya 200, sai na ji ya wuce, ya share suratul Baqara gaba ɗaya wajen hizibi da kenan. Yace da ina ji zai yi ruku'u, sai na ji ya buɗe Ali Imran. Wato ya ce kuma a wannan sallah fa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta kiyamul laili, ba zai wuce wata aya da take umarni da tasbihi ba sai yayi tasbihi, ba zai wuce wata aya da take nuna ai tahmidi ba sai yayi tahmidi, ba zai wuce wata aya da take neman ayi addu'a ba sai yayi addu'a, ba zai wuce wata aya da ake neman tsari ba sai ya nemi tsari. Yace tsayawar manzo Allah kuma da yayi ruku'u, wannan tsawon ruku'un yayi kusa da kwatankwacin tsayawar waɗannan hizbubuka da aka karanta a ruku'un kawai. Yace kai ni ne har na riya wani abu, na riya mummunan abu. Sahabbai suke tambayar wannan sahabi, me kariya? Yace riyawa ne gudu bar annabi dan aikin ya fi ƙarfi na. To shine abin da sai da Aisha nan take cewa fala tasal, kakka tambayi an husnihin na kyawunsu, wa tulihin da kuma tsawonsu. Wato a natsa ake yi karatu tartili. Daman dai shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarta da yin tartili, ya ce wa rattilil qur'ana tartila, ka jeranta alqur'ani jerawa, karatu a nitse irin da sai lokaci. Shine abin da ta faɗa a ai kana yusalli arba'an arba'an fi nihayatil husni, yana yin raka'a huɗu cikin ƙololuwar kyautatawa, min al-itiqani, da kyautatawa, wa tadwili, da tsayawa, wa kamalul khushu'i, da kuma cikar tsoron Allah. Sun mai tabawa bi arba'in ukhra, sannan ya sake bi wannan rakoyi huɗu da wasu rakoyi da sun mai zalli salasan, sannan da ƙarshe sai ya raka'a uku a haɗe, ya sallama ɗaya. Wato shafa'i da wutiri akan haɗe, sai dai mashahuri a yi sallama daga raka'a biyu a shafa'i, wutiri kuma a raka'a ɗaya. Shi ne a nan ta ce a ƙarshe sai ya raka'a uku. Kaga in an haɗa raka'a 11 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, ko a Ramadana ko ma ba a Ramadana ba. Shi yasa wasu daga cikin masu sallar asham ba sa ƙarawa daga raka'a 10. An sun yi haka sun yi koyi da wannan hadisi ne, kuma ba su da laifi, tunda sallar dare ce. Za a je inda za a nuna ma akwai inda ake raka'a 13, akwai inda raka'a 23, akwai ma inda za a yi raka'a 36, amma zuwa raka'a 39, duk a sallar asham. Amma ya danganta da a ina al'amarin yake. Wannan da ya sai da Aisha abin da take magana kenan shine fa qultu, sai nace da manzon Allah, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, atana mu qabala an tutira, shin ka yi bacci kuma kafin kai wuturi? Ka yi bacci kafin kai wuturi? Tana tambayar sa kenan. To sai wani kuma ilimi zai fito na sanin kimar annabi da matsayin annabi a gurin Allah da bayyana matsayinsa da kansa da Allah ya nufe shi ya bayyana. Kala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Aisha, ya Aisha, ki sani Inna ainayya tanamani, ai idanuwa na ne zaki ga suna yin bacci. Wala yanamu kalbi, amma zuciyata ba ta yin bacci. Idanuwa na ne suke yin bacci, amma zuciyata ba ta yin bacci. Wannan matsayi ne na sayyidina Rasulullahi. Shine summa yanamu nawmatan khafifa, sai ya bacci ɗan kaɗan a cikin shari kenan. Summa yaqumu fa yusalli salatan bi niyyatil wutri, sai ya tashi ya raka'a uku a cafa'inta da wutri, ma'ana ya yi wutri to na raka'a uku bi taslimatin wahidatin, da sallama ɗaya yake haɗe shafa'i da wutri. Ba kamar yadda muka saba kullum mun zo shafa'i sai mai raka'a biyu sannan mai wutri raka'a ɗaya ba. Anan an kawo shafa'i da wutrin gaba ɗaya a cikin sallama ɗaya. Wa sabaqal hadisu fi qiyamil layli, kamar da yadda kuka sani hadisi ya riga ya gabata dangane da sallar dare. Wa qawlu Aisha ta faɗin sai da Aisha tana zalika, faɗin haka la yunafi annahu sallallahu alaihi wasallama sallar qiyama akasara min hadha. Fadin sai da Aisha da cewa a wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko a watan Ramadana ko ba a watan Ramadana ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama baya karawa daga raka'a 11. Faɗin ta haka bai kore cewar an yi sama da raka'a 11 ba, bai kore magana, bai kore ba, bai kore cewar an yi sama da raka'a 11 ba. Shine abin da yake faɗa. Wa qawlu Aisha ta zalika la yunafi annahu sallallahu alaihi wasallam sallal qiyam aksara min hadha, cewa annabi cewa bai sallah sama da haka ba yayi. Walam tarahu, zai iya yiwuwa ne bata gan shi ba ne, domin ba lallai kullum a ɗakin ta yake kwana ba, zagayawa yake yi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ita dai bata ga ya kara din ba ne, ita iya abin da ta gani a gare a rayuwar da ta yi shi ita Aisha. Kamar wat kamar yadda ta rawaita hadisi fi salatu duha a dangane da sallar walaha, ba ta rawaito hadisin sallar walaha ba, walakinnaha ma ra'anhu yusalliha, ita dai ta ce bata gaina yin sallar walaha kuma annabi yana yi. Kaga kenan ita ce bata gani ba, amma wasu daga cikin matayensa ko wasu sahabbai sun ga haka. Wa misala haza, misalin irin wannan ma hadisin yana zuwa a ce sai da Aisha ta ce bata ga kaza ba. Ruwayan nan ta Maliku wanda yake cewa amara Umar bin al-Khattab Ubay bin Ka'ab, wanda sai na Umar ya umarci Ubay bin Ka'ab a karatu ne gabata da Tamimud Dari an ya kuma lin nas bihi da ashara rak'atan, cewa su yi sallar asham da mutane sahabbai su zama su ne limamansu. Shi Ubayyu dan Ka'ab ya zama limami, Tamimud Dari ma ya zama limami, su yi raka'a 11 da sahabbai. Wani Muhammad bin Nasar, Muhammad dan Nasar kuma dan sahabi ya ce kunna naqumu fi zamanin Umar radiyallahu anhu, mun kasance muna yin qiyamul layli a zamanin Sayyidina Umar, Allah ya kare da gare shi, bi salasati ashara, da raka'a 13, da raka'a 13 muke zamanin Sayyidina Umar. Ai bil wutri fihi ma, da yin shafa'i da wutri kenan, in mun hada har da wutri, wato suna raka'a 12 sai su hada da wutri, kamar yadda za mu samu an samu ruwaya mai raka'a 11, an samu ruwaya mai raka'a 13, an samu ruwaya wadda ake yin asham da raka'a 23. Yanzu kusan ita su shuhuri ma a wasu gurare, raka'a 23, raka'a 20 asham a hada da shafa'i da wuturi zama 23. To duk dai haka al'amura suke kasancewa saboda faɗaɗar lamarin ilimi, haka abubuwa suke kasancewa. To wannan kenan. Ya ce zuciyarsa ba ta yin bacci ko da idansa ya yi bacci. Wannan hadisi marawaita biyar suka rawaita wannan hadisi, wato Imam Bukhari da Imam Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i duk sun rawaita wannan hadisi. An Yazid bin Rumana radiyallahu anhu qala kana an-nas yakuna fi zaman Umar bin al-Khattab fi Ramadan bi 23 rak'atan. Daga Yazid dan Ruman, Allah ya kare da gare shi, ya ce kanan nasu, ana nufin sahabbai kenan. Sahabbai sun kasance ya kumuna suna yin sallar asham fi zamanin Umar bin al-Khattab, a zamanin sai na Umar bin Khattab, fi Ramadan, a watan Ramadan, bi 23 raka'a, da raka'a 23 suke yi. Kaga nan an samu ƙari kenan. Shine ya ce min hal wutru, akwai wuturi a ciki duk da haka.
Salasan, wato shafa'i da wutri ya hada raka'a uku, wal qiyamu 20, amma rakoyin da yake a cikin sallar asham raka'a 20 ne a wannan ruwaya ke. Wa minhu hadithul Baihaqi as-sahih. A cikin wannan ruwaya ma akwai hadisin Imam al-Baihaqi wanda yake hadisi ne ingantacce wanda an karɓe shi daga Sa'ibu dan Yazida. Kanu yaqumuna ala ahadi Umar, sahabbai sun kasance suna yin sallar asham a zamanin Sayyidina Umar fi shahr Ramadan bi 20 rak'atan, wato a watan Ramadan da raka'a 20. Wala munafata, babu maganar tanakuri ko kore wancan hadisin, baina hadhihi nususi, a tsakanin waɗannan nasoshi, lihtimali annahum kanu marasa, domin za a iya ɗauka a fasara cewa sahabban nan a wani lokaci ne sun yi raka'a 11 a wani lokaci, a wani lokaci kuma sun yi asham da raka'a 13, a wani lokaci sun yi asham da raka'a 23. Duka babu tanakudi, babu korewa a ciki gaba ɗaya, babu cewar hadisan akwai tafka da ruwa. Ko kura bi thalathi ashara, ko kura bi 23 bil wutri, aw annahu, ko kuma su sahabban ne ma sallawul kalila, wani lokaci da daddare sai su fara da kaɗan kaɗan har su samu warwarewar jini, sai daga ƙarshe su yi da yawa awwalan tun farko, kama fi hadisin Aisha ta, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha, wallazaini ba'dahu, da waɗanda suka kasance bayan sa, fi sharhi, a cikin sharhi. Thumma lahara lahu, bayan wani lokaci kuma sahabbai da sai suka suna da dama, suna da ƙarfi, suna da himma, annahu la haraja alaihim fi ziyada, cewa ai babu laifi ko raka'a nawa kai da daddare, ai sallar dare ce, ba ai ma kaidin ga adadin in kai kaza kai saba wa Allah ba. Zai iya yi wasu lokaci sun yi da yawa, fiye da 13, fiye da 23 ma, har ma za mu je wasu su mutanen Madina ma sun tafi suna yin asham ɗin ma raka'a 39 ma gaba ɗaya. Wannan kuma ya taƙaita ma a kansu, don yanzu a duniya wato kusan babu inda ake wannan ma yanzu, hatta ita ma Madinan a yanzu wannan da an kawo waya ne abin da ya gabata a baya. To wannan ke duk dai ana bayyana mana ne abin da mutum a cikin addini kada ya ga wani abu babbar kwai, ƙaramin saninsa ya ɗaure shi ya dinga ganin laifukan wasu, bayan ku cewa kai abin da ka sani wala Allah akwai gaba da nan ko kuma ƙasa da nan. Shine abin da yake kawo wasu mazhara da annahu la haraja alaihim fi ziyada li'annaha salatu layli, domin sallar dare ce, la hadda laha, ba iyaka. Wala hadisi Abi Dharr, kuma ga hadisin nan ma na Abi Dharr, fil lailatul salisa, a daren nan na uku da suka zo suka bi manzon Allah, fazadu fiha ila 20, sun ƙara haƙƙi zuwa raka'a 20, wa dawamu alaiha, sai suka dawwama akan raka'a 20 20, fasawa ijma'an min sahaba, sai tawagar sahabbai da yawa ya zama suna aiki a kan haka, wa fi'lan hasan, wato ya zama aiki mai kyau inda kuma su wa inda Allah, kuma sai ya zamana amma a gurin Allah abin yayi kyau, kama ya aci, kamar yadda hadisi zai zo, idan bayan Allah mu'minai suka ga abu mai kyau ne, to a gurin Allah ma mai kyau ne. Idan bayan Allah mu'minai suka haɗu akan abu kaza ba shi da kyau, to har a gurin Allah ma sai abin ya zama ba shi da kyau, kamar yadda zai zo a hadisi, ma ra'ahu mu'minuna hasanan fa huwa inda Allah hasan. Duk abin da mu'minai suka gan shi mai kyau ne, to a gurin Allah ma wannan abin mai kyau ne. Wani ma ya ati, ko kuma a cikin hadisin da zai zo nan gaba, fil fadail, a cikin falaloli da manzon Allah ya ce ijta da bil ladaini min ba'di, ku yi koyi da waɗanda suke su biyu ɗin nan wanda za su zo bayana, wato zaɓen manzon Allah ke. Wa hal man qama fi ramadana bi zamanin aw ashar raka'atin thumma awtara yu'addu fil qa'imina? To yanzu a nan tunda an ce ita sallar dare din ma ba ta da iyaka, mutumin da ya ce ya yi sallar asham da raka'a takwas kaɗai ko da raka'a 10, sannan ya yi wuturi bayan nan, ya raka'a 10 ya wuturi, kaga nan yana da 11 kenan. Ko kuma ya raka'a takwas sai ya wuturi da ɗaya, kaga ya samu raka'a tara kenan. Shin za a lissafa shi daga cikin waɗanda suke kiyamar laili? A zahiru na'am, a zahirin fatawa eh, kiyamar laili ce shi mana, li hadisi Aisha ta, saboda hadisin Aisha.
Hadisin Aisha, walakin al-a'immatal arba'a, amma jagorori guda huɗu tun daga Imam Malik, Abu Hanifa, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal, waɗannan a'imma guda huɗu, ala anna tarawih, sun haɗu akan cewa abin da ake kira sallar asham a tarawih ɗin nan 20 raka'ata, raka'a 20 su suka tafi akai, raka'a 20 20 su sun tafi akan haka. Wa yajibu salamu min kulli raka'atin, kuma lallai a cikin sallolin dare, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, salatul layli mathana mathana, sallar dare raka'a biyu biyu biyu, kakka raka'a huɗu a haɗe, ko da ka ja wasu gurin hada to, amma dai al-afdalu a cikin sallar dare ya zamana raka'a biyu sallama, raka'a biyu sallama. Amma idan nafila ta rana ce, wasu malamai suna ganin ka yi raka'a huɗu sannan kai sallama, amma dai sallar dare duk bayan raka'a biyu ana so ka yi sallama. Shine wajibu salam min kulli raka'atayn inda Shafi'i. Shi a gurin wato Imamu Shafi'i abin da ya tafi a kai, duk bayan raka'a biyu ai sallama. Wayun da inda gairi, amma a wajen wasu sa sun ce a'a, mustahabi ne dai ai sallama duk bayan raka'a biyu. A mutum zai raka'a hudun ma ya mata sallama ɗaya, ba za a lissafa shi da ya laifi ba, saboda nafila shi. Wa fi'luha jama'atan fil masjid afdalu, yin sallar asham a wannan karatu kenan, yin sallar asham a cikin masallaci a jami'i afdalu, ita ta kula da al'umma su haɗu a cikin masallaci su yi jami'in sallar asham, wannan ita ce ta kula da. Amma akwai magana shi ana abin da ya kawo sai ce li salatihim ma annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda sun yi wannan sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa li ta'yin Umar lil a'imma fiha, kuma sai na Umar ya zo ya dada assasa, ya dada jaddada aikin bayan wafatin manzo Allah, bayan wafatin sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya zo ya dada jaddada aikin, har ya sa Ubayyu dan Ka'ab ya zama jagora. To tunda a masallaci ko aka yi haka, wasu malamai sun tafi cewa lallai yin sallar asham a cikin masallaci ita ce tafi falala. Bal bari ma ka ji, warwiya an rawaici, warwiya zalika, an rawaici haka an Aliyin, daga Sayyidina Ali, wa ibn Mas'ud, daga da ma Abdullahi dan Mas'ud, wa Ubay bin Ka'ab, da Ubay dan Ka'ab, da Tamim ad-Dari, da ma wasu. Wa alaihi jumhur Shafi'iyya, gamayyar malaman mazhabin Imamu Shafi'i su sun tafi akan haka cewa sallar asham a cikin masallaci ita tafi falala saboda waɗannan hujjoji. Haka Imam Abu Hanifa, haka Imam Ahmad, wa ba'dul Malikiyya, sashin wasu Malikawa ma, wato malaman mazhabar Malikiyya kenan, su ma sashin su sun tafi cewa yin sallar asham a cikin masallaci ta fi falala. Amma shi Imamu Maliku a fatawarsa bai tafi akan haka ba. Ƙala Maliku, Imamu Maliku da Abu Yusuf da wasu sashin malaman Shafi'awan ma kansu sun ce a'a, inna fi'laha furada fil baiti afdalu, yin sallar asham kowa ya kayansa a gida ta fi lada. Shine yin ifradi a sallar asham ta fi lada. Kaga mai Ishmawi wannan fato ya kawo, amma shi ma ya kawo in din shar'i, ya kawo in shar'i, ya ce in lam tu'addilil masajid. Mutum idan malami ne ya zama abun koyi, za a dinga itikadi da abin da ya aikata, to shi ya zo masallaci zai fi falala, domin kada wanda ba su da ilimi su ce ahab, tun da kaga malam wane ma baya zuwa wata sallar asham, wata daraja ce da ita. To amma idan mutum irin mu ne kawai cikon gari, don kai in kai sallar ka a ɗaki ko a cikin gida ta falala in dai sallar nafila ce. Amma idan kai malami ne wanda za a iya kallon ka a bisa ka san sunnar annabi, to ka karfafi aikin ka fito masallacin a ganka ya kyau. Ina fata an fahimta. Shi ma mai littafin Ashmatawa, in lam tu'addil lil masajid, in dai yin ka kai kaɗai gida ba zai wofuntar da masallaci. Shine afdalu. Shi Imam Malik ya ce yin sallar a cikin gida ko a kai kaɗai tafi, li hadis, saboda hadisin nan na annabi. Kaga shi ma ba kada ka ce ai Maliku ne da ra'ayinsa, a'a, Allah gafarta malam.
Duk waɗannan al'ayyamma ba wai daga ba gaɗin kansu suke zartar da hukunci ba, suna dogara ne akan fahimtar su ga hadisin manzon Allah. Ba su da wani aiki nasu, aikin su fahimtar hadisin manzon Allah. Yanzu Imam Maliku da ya ce ka yi asham a gida kai kaɗai ita tafi falala fiye da ka zo jam'i, me dogaransa? Shi ne ya ce la hadisi, saboda hadisin manzan Allah ya ce khairu salatil mar'i fi baitihi, duk wata sallah ta mutum mafi kololuwar alhairinta yayi a gida. Duk wata sallah ta mutum in dai lada yake so mai daraja mai alhairi yayi a gida, illa salatul maktubata, banda farilla, banda farilla. Kaga an yi to gaskiya kenan. To tunda an ce banda farilla, ashe duk na filfili waɗanda za a ce kamar su asham din, shi dogaran Imam Malik. Ina fata an fahimta. Amma hatta malaman Malikawa da ka gani ai sun gaya ma ilm ta hadal masajidi, wallahu alam. Wata kaddama zalika fi nawafil, wannan ya riga ya gabata cincini a cikin falalolin nafil. Warmu ya anan nabi sallallahu alaihi wasallama aw an ibn Mas'ud: ma ra'ahu al-mu'minuna hasanan fa huwa inda Allah hasan, wa ma ra'ahu al-muslimuna qabihan fa huwa inda Allah qabihun. An rawaita daga manzon Allah au an ibn Mas'ud ko kuma daga Abdullahi ibn Mas'ud, shakkun min rawi kenan, kuma a shakku la taqidu fil hadisi, shi shakka a cewa kowa na kowa ne bai rawana hadisi. Idan daga manzon Allah ne to magana ce kat, in kuma daga Abdullahi dan Mas'ud ne to hadisi za mu ɗauke shi marfu'i ne, saboda ba zai faɗi gaban kansa ba Abdullahi dan Mas'ud, cewa yana faɗa ne da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me manzon Allah ya faɗa? Ma ra'akul mu'minuna hasana, duk abin da mu'minai suka yi kunzumi suka haɗu a iliminsu da fatawarsu suka gan shi wannan abu mai kyau ne, fa huwa inda Allah hasanun, to Allah ya karɓa shi ma a gurinsa mai kyau ne. Wa ma ra'ahul muslimuna qabihan, abin da kunzumin musulmai masana suka gan shi mummuna ne, huwa inda Allah qabihun, wa gurin Allah ma wannan mummuna ne. Shine al-murad bil mu'minina, kaga ya ce mu'minai khasu, keɓantattun su waɗanda suke da istidrakin fahimtar addini, shi ake ne. Wa hum ahlul ilmi wal kitabi was sunnati wal fiqh, su ne ma'abota ilimi wanda suke riko da alqur'ani tsantsa da sunnar Manzon Allah da fahimtar sunnan manzon Allah. Da dan an ce fiqh ana da fahimtar sunnar Manzon Allah. Yace was sahabatu min ahli zalika, ai ko sahabban annabi ai ma'abota haka ne, su sun cancanci wannan. Wa min ma ra'aw hasana, to ka kaga kenan yana daga abin da sahabban manzon Allah suka gan shi mai kyau ne. Menene daga ciki? Akwai salatu tarawih, sallar ashab. Sahabbai sun ga mai kyau ne, domin ba sai da Umar ne ma hada a jami, kaga alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin bayan nan ma. Kaga sallar ashab sahabbai sun ganta tana da kyau, 20 raka'ata, raka'a 20, fasara shar'an inda Allah wal muslimin. To yin sallar asham kenan a wannan hujja, yin raka'a 20 20 da ake, to ya zama ta zama shari'a, Allah ya karɓa, musulmai sun ci gaba ne. Walamma kana ahlul Makka, yayin da mutanen Makka sai kasance ya dufuna marratan baina kulli arba'i raka'at, su duk lokacin da suka zo sallar asham in suka yi raka'a huɗu sai su tsaya su huta, sai su dawafi a maimakon sun ba da lokaci, sun ba da rata, sai su dawafi kamar yadda muka faɗi wannan tun a farkon karatun. To su kuma mutanen Madina su sun yi raka'a huɗu, su ma za su iya dawafi, ai ba ɗakin Allah a garinsu, an gane ai. To su mutanen Madina suka ce to tunda mutanen Makka su Allah ya azurta da ɗakin Ka'aba, su ma sun yi raka'a huɗu sai su zo su yi dawafi, to mu ma bari mu fito da wani abin da ma iya kamo su. Kaga nan ijtihadi, wane yayi kaza, kai kuma baka da damar yin kaza, kana son lada zaka iya yin aikin kaza, amma ba wai dan gasar bakin ciki ba. Wannan sunansa algibda, hassada ta halal. Wane ya fi ka ibada, ka yi ƙoƙari kai ma ka kamo shi yayi daidai, ba wai kuma ka kirkiri abin dan ka bi haskensa ba, in na fili ne wannan Allah yana ganin ka. To saboda haka su mutanen Madina a nan Tunda ba su da ɗakin Allah, babu inda ɗakin Allah yake sai inda ɗakin Allah yake. Ina ne inda ɗakin Allah yake? Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Allah ya ce a Makka kadai ɗakin Allah yake. Saboda haka mutanen Madina sai suka ga za a wuce su. Zada ahlul Madinati makana kulli dawafin arba'a rak'atin. Su kuma mutanen Madina suka ce to maimakon in waɗancan sun yi raka'a huɗu sai sun tsaya sun yi dawafi, mu bari mu ƙara raka'a hudun, kaga takwas kenan. In sun dawo sun yi raka'a huɗu za su dawo, mu bari mu ƙara wata raka'a huɗu. Kaga yayin da suke da raka'a huɗu suna da takwas. A yayin da suke da takwas suna da 16. Shine abin da suka yi kenan, wato suka ƙara. Shine lisawo saboda su daidaita, su kamo ahalan Makka, mutanen Makka, su kamo mutanen Makka fil ibadati a ibada. Fakanat tarawihu, sai ya zama sallar asham din mutanen Madina 36 raka'a, suna yin raka'a 36. Wa qad qala Dawud bin Qais, Dawud dan Qais ya faɗa ya ce adaraktu ahlal Madinati, ni da rayuwata na riski mutanen Madina malaman su fi imarati Aban bin Usman, a lokacin jagorancin sarautar Aban dan Usman da kuma zamanin Umaru dan Abdul Aziz, yaqumuna bi 36, suna yin sallar asham da raka'a 36, wa yuturuna bi 30, kuma su yi shafa'i da wuturi a ƙarshe da raka'a uku. Sun samu nawa kenan? 39 kenan. Shine abin da ya ce ya samu mutanen Madina suna haka. Wa qala al-imam Malik, Imam Malik Allah kare da gare shi ya ce al'amru inda na mu mutanen Madina, tunda ana kiransa Imamu Darul Hijra ke, ya ce to mu al'amari a gurin wato ita sallar asham ana yin ta ne bi 39, da raka'a 39. Wa bi Makkata, a Makka kuwa bi 23, raka'a 23 suke yi a Makka, amma mu raka'a 39 muke yi, ai bil wutri fihima, ai da wutri a cikin su. Wala haraja fi shay'in min zalika. Malam ya ce ba fa laifi ba ne a cikin duk ma abin da aka faɗa din, duk babu laifi ga wanda ya tun daga wanda ya ɗauko daga raka'a 11, raka'a 13, raka'a 23, su kuma waɗannan hatta kai raka'a 39. Yanzu in ba ma duban littafi ba, idan ka taɓa jin wannan? In banda karatu ya kawo, ka taɓa jin asham raka'a 39 tun da kake? Ai baka taɓa ji ba. To ga karatu ya kawo wannan. Shine abin da yake faɗa a nan. Duka ba za a ce laifi ba ne. Shine abin da yake faɗa. Wala haraja fi shay'in min zalika li'annaha salatu laylin, domin sallar dare ce, la hadda laha, ba ta da iyaka ma, ɗebi iyayen da ka iya. Walakin ma yaf'aluhu ahlul Madina, sai dai abin da mutanen Madina suka aikata khasun bihim, wannan su kaɗai muka ji suna yin haka. Su mutanen Madina khasun, keɓantaccen abu ne bihim da su fakar kawai, bi khilafi baqiyatil biqa'i, sabanin sauran gurare al-islamiyya na musulunci. Fa madaruha fi tarawih, mafi yawancin garuruwa na duniya a sallar asham dai kamar yadda aka sani, ala 20 raka'ata, raka'a 20 ne. Wa man arada ziyadata, wanda ya nufin ƙari, wala tahajjudi, yayi ta tahajjudi har ma lokacin kullu alfajr, waye wa zai hana ka? Ke ta yi, ke ta yi raka'a bi sallama, shine ila akhir layli, zuwa ƙarshen dare, kama ya shawo kamar yadda ya so. Wallahu alam, Allah shine masani dai akan wannan wato akawalai na malamai, kamar yadda shi mai shari'a ya faɗa. Rawahu al-imam Malik, wannan hadisi rawahu ma, waɗannan hadisai guda biyu Imam Malik ya rawaice su. To daga nan a cikin wannan littafi sai albabul khamis, babi na biyar. Yanzu mun gama babi na huɗu, sai babi na biyar, fil umurul manhi anaha, cikin abin da aka yi hani a kansu fi saumi, a azumi. Akwai abubuwan da mai azumi haramun ne ya yi su, akwai abubuwan da kuwa shi ne azumi makaruhi ne ya yi su, amma ba haramun ba ne. Akwai abin da yake haramun, kamar jima'i haramun ne. Idan mutum ya yi jima'i da azumin Ramadana da gangan, azuminsa ya karye, sai ya rama wannan azumin, kuma sai ya yi kafara. Kafaran nan ko dai ɗanta bawa, Ko baiwa, ko ciyar da miskinai 60, ko azumi 60 a jere. Su ne waɗannan abin da ake da mutum ya yi jima'i da ranar Allah, ko kuma ya ci abinci, ko ya sha ruwa, kuma ba tare da wani tawili garibi ba. Shi ne abin da malamai suke cewa idan mutum ya aikata haka ba tare da tawili garibi ba. Yanzu shi a cikin wannan babi na biyar zai kawo abubuwa da yawa da yawa da yawa na abin da yake ba a yi a cikin azumi, haramun ne. To amma lokacinmu a yanzu ba zai yi wa ce duk mun karanto waɗannan kausi kausi da malami ba, sai dai abin da zai tattauna da mu a cikin kausin, abin da ya haramta ga mai azumi, kamar yadda muka faɗa, jima'i, ko cin abinci, ko shan abin sha, ko yin amai da gangan. Idan mutum yana yin azumi ya je ya ƙaƙaro amai da gangan, ya yi amai, to azuminsa ya kare. Amma idan amai ɗin rinjayar mutum ya yi, to azuminsa bai kare ba. Akwai magana amai, akwai kuma maganar misali azumin ɗore. Idan mutum ya yi ɗore ba shi da azumi, amma ba ɗore normal wanda muka sani ba. Wannan ɗoren da Hausa sunansa saɓizarce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana sahabbai su yi azumin saɓizarce, tunda a farkon azumi, a farkon doka azumi, idan aka sha ruwa daga magariba, in aka yi sallar isha mutum bai sha ruwa ba, bai komai ba, to da an yi isha an rufe ƙofa, sai dai gobe. Haka ake. Daga baya alimallahu annakum kuntum taktanuna anfusakum fataba alaikum wa afankum wal'ana bashiruhunna. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sahabbai kada mutum ya ɗau azumi ya zama ya kai magariba bai sha ruwa ba, bai ci abinci ba, ya wuce ya sake wucewa har kwana 2 ko kwana 3. Annabi ya hana wannan kuma da umarnin Allah. Idan ba a manta ba, a cikin hadisin ai sahabbai sun ce, "Ya Rasulullahi, innaka tuwasilu, ya Rasulullahi, to ai mun ga kai kana yi." Sai manzo Allah ya ce, "To ku tsaya ku ji, inni lastu ka hay'atikum, ni irin ku ne?"
Allah kare lafiya.
Ni irin ku ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Inni lastu ka hay'atikum, ai ni ba irin ku ba ne. Kaga Muhammadun basharun wala kal bashari ta zo ana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadun basharun la kal bashar huwa ka yaquti bainal hajar. A to matan annabi ma an ce, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytunna fala takhdana bil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi maradun. Yaya mijin nasu? To Annabi ya hana azumin sabuzarce kwana 2 a jere ba ci ba sha, kwana 3 a jere ba ci ba sha. Annabi ya hana, kuma Allah ne ya hana, domin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Suka ce ai kana yi, sai ce inni lastu kayatu. To saboda haka a yanzu duk mutumin da ya ce ai tunda Annabi yana yi sai yayi, to in kai haramun ne. Kaga a nan an samu kususiyya ce ta manzon Allah. Yana daga cikin personality na Annabi. In ka ce ai tunda Annabi yayi, yanzu baka je gurin malamai ba, kawai ka ji an ce Annabi yayi, ka ɗauki hadisin ka gani Annabi yana yi sai kai, to Allah ka saba kuma. Yanzu in yi azumin kwana 2 a jere dan Allah, a ce eh ka saba, Annabi ya ce kakkai. Ai duk ibada da kaga muna yi, Annabi ne ya ce ayi daga Allah. Da Annabi yana raye ya ce sallolin nan biyar fa ku daina, daina rami. Na ga maka wannan. Yau da ya ce ko ai ba faɗa ba ne ko? Yau ba bai faɗa ba. Misali nake buga, Annabi ya ce to dama da ba shi karɓo sallah ba ne ne? To kuma sai ya ce je ya, misali ya ce je ya je an ce sallar nan ma duk a daina. To shi kenan, amma dai ya tafi din bai ce a daina ba. Kaga ya da 50 ya karɓo ko ba 50 ya karɓo ba? Ba Annabi Musa ne dinga cewa ya rage ba. Yanzu da 50 din ce a yanzu ma an doni ke haka ta.
Kai. Allah kare lafiya.
Ce 50 ɗin nan ko kasuwa za ka sai da butar ka kusa. Wuni wuni jama'a hayya ala sala. Da ka zauna an fara ce kayan kasuwa ce sallah sai kayan 50.
La ilaha illallah.
Kasuwa za ta ci kuwa. Saboda haka amma dai aka sauƙaƙa saboda al'umman manzan Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Saboda haka yana daga cikin abin da yake haramun ne mutum ya yi azumin sabuzarce. Ba ɗore ba muke ne, ba ɗore namu ba. Ɗore kawai kafin kai kaje abin sahur ba kai aure ba sai ka ji a salatu. Ba ka aure ba ma ka ga rana ta fito sai ka zarce, wannan ba shi yake ne ba, halal ne wannan. Eh, wannan ya halatta. Yana daga cikin abin da yake ya haramta a cikin azumi, runguma ta mace ko yi mata kiss, shine sumbata kenan. Amma akwai tafsili a nan a gurin malaman fiqh.
Da rungumar mace da yi mata kiss, suka ce wato makaruhi ne in ulimatis salamatu. Idan mutum ya san in ya rungumi matarsa ko ya mata kiss ba zai yi mazi ba, ba zai mani ba, ba shi da matsala, to makaruhi ne. Duk da haka, idan ko ya san a cikin wannan runguma da ya ko mata kiss da ya yi zai fitar da mazi, to in kuma mazi ya fito azuminsa ya karye, sai ya yi kafara. To kaga haramun ne wannan. Yawa, sannan har a cikin abin da yake karya azumi akwai wani karatu da mai Ashmawi ya kawo cewa misalinsa misalin katuwar majina. Karatun ba shi da daɗi ma kamar cikin fito. Waya ce mutum yana azumi amma ya yo kaki babba, sai yake ganin ya tofar da wannan katon kakin asara ne, sai ya haɗe to azuminsa ya karye. Shi ne mislu albalghamu almumkinu tarhuhu, haka suka rubuta ko in ban manta dai nasin ba. Almumkinu tarhuhu, majinar da ya cancanta ka kwamfalar da ita ka tofar, wai mutum sai ya zama da yake shi kazami ne ya ga ce masa maganin yunwa, to azumin sa ya kare. Allah bai kiyaye.
Amin.
Sannan yana daga ciki abin da aka hana mai azumi yawan kuskuren baki wanda zai kai mutuka. Wala yubaligh sa'imun fil madmada li'annahu awla li'alla yanquba. Kada mai azumi ya dinga yawaita kuskuren baki domin takaɗanɗan kada ba tun ana tobarwa ana tobarwa wani bai wuce. To sai a yi takaɗanɗan. Sannan wajen shakar ruwa ma haka. Sannan babu laifi ga mai azumi don ya wayi gari da janaba a jikinsa. Janaban nan ta mafarki ce ko kuma ta jima'i ce, ba ta lalata azumi in dai ba an yi ta ba ne bayan alfijir. Amma wace janaba ce kuma take samuwa bayan alfijir kuma bata karya azumi ba shine mafarki. Mutumin da yana azumi da rana ya mafarki kuma mani ya fita gare shi, azumin sa na nan, ba abin da ya sami azuminsa. An fahimta? Yawa, akwai karatu na malaman fiqh a nan cewa a mutumin da a jima'i dare har bacci ya ɗauke su gaba ɗaya su biyu, ba su farka ba sai da rana, kuma a watan azumi ba su farka ba sai da safe ko da rana, da wanda yake jima'in da wanda ake jima'in da ita suna haɗe, to a taƙaice a nan mutum ta zai yi kawai kuma azumin sa na nan. Karatu ne ba? Yawa, wallahi karatu ne. Yawa.
Saka alkhairi.
Malam ne ce faɗa. Malam ne ce faɗa. Yawa, saboda in ba faɗa ba ya za ka yi? Ha, to ba akwai kuma wanda ma a azumin Ramadanan da rana ya yi jima'in ba, ya ci abincin, ya sha ruwa, kuma ya kashi a masallaci, ya ruguje masallaci, ya kashe ladanin masallaci. Eh? Ya kashe ladanin masallaci? Ko ya kashe liman ne ko ya sayar da ladanin? Ya kashe limamin ya sayar da ladanin, kuma ba laifin komai. Ilgazi ne yayi. Ai mun faɗa a azumi a nan ko? Ka nemi tsohon karatun mu na azumi.
Yalla ƙara lafiya.
Yau bari mu daɗa maimaita ƙa'idar ilgazin. Wani mutum ne da rana kuma ba ne da ranar Allah a watan Ramadana ya yi jima'i a Ramadana kuma a cikin masallaci, kuma ya rubuta masallacin, kuma ya kashe limamin masallacin, ya sayar da ladanin masallacin, kuma har kashi da fitsari ya ba a cikin masallacin, amma ba laifi garau abinsa, ko bai saba komai ba, ba shi da zunubi. Yau, akwai lokaci ne a bayani wala ba ko ta shi haka, ya kamata a tashi haka ko?
Akwai lokaci.
To akwai lokaci. Wato ana nufin wani mutum ne ya tafiya ko? Wani mutum ne ya tafiya amma yana da kangonsa, kango ne nasa, kuma ya tafiya, tafiyar take mil 48, kuma kana minkum maridan aw ala safari. To da ya dawo, yana dawowa kuma matarsa daman ta yi tsarki, da ranar ta yi tsarki, an gane yayi, sai ya sauka a wannan kango nasa. Ashe wannan kango nasa lokacin da azumi ya kama shi, wani ne ya zo ya fara sallar asham a ciki da mutane, ya jagoranci sallah. Akwai bawansa, shi wannan matafi shi ne ladanin sallar asham ɗin, shi kuma limamin asham ɗin da ya zo yana yi, sai ɗan mutumin ya zo ya ce ba za a yi sallah a gurin tunda ba masallaci ba ne. Shi kenan sai rigima ta kama gigi gigi.
Limamin ya faɗa wa ɗan mutumin mari da tsautsayi, yaron sai ya mutu. Sai aka je aka yi shari'a, za a zartar masa da hukunci, wa katabna alayhi fiha annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini. To aka ce sai uban yaron ya dawo. To da uban yaron ya dawo sauka a wannan kango ana biki, matarsa ta fito ta kawo masa abinci, ya ci abinci da rana, ai daga tafiya ya dawo, me laifi? Kuma daman ta yi tsarki a cikin hailarta, ya tara da ita a ciki, me laifi? Ba kango ba ne a ganinsa? Eh, kuma ya je bayan gari ba zai shiga ciki bai haka rami yayi a cikin kangonsa. Ai ba masallaci ba ne, kangonsa ne. Kuma ya fi tsari a cikin kangonsa. Ya ce ina ɗansa? Aka ce ɗansa ya mutu. Aka ce ya kai ai liman ne ya zo ya fara sallah a cikin nan gurin, ana jiran ma sai in ka dawo, in baka yi abuwa ba a wata masa da hukunci. Ya ce a kashe shi, a ɗaukar masa banza, ba zai karɓi diya ba. Kaga ya kashe liman. Yace to ina wannan bawan nasa? Aka ce ai bawan ka ne ma yake lada ne. Yace to daga yau sayar da kai, sai ya sayar da bawan. Da Allah bai fita ba. Kaga ya fita shi ne wata wata Ramadan.
Alhamdulillah.
To wannan ke.
Na'am.
To yana daga ciki abin da ya halatta dan mutum ya waye gari da jaraba a jikinsa, azumin sa yana, sai dai yayi laifin jinkirin wankan janaba. Dan da mutum zai ɗau azumi kuma ya zama ya tashi da janaba, azumin sa yana nan ko baya nan? Yaƙin asuba, yaƙin azhar, yaƙin la'asar, sai da magariba. Kai, yaƙin magariba, wai da yaƙin magariban nan, wai azumin sa yana nan ko baya nan? Yana nan.
Na'am.
Azumin na nan, sai dai laifi na sallah. Sai da aka sha ruwa ya zo ya wankan janaba, ya yi asuba ta ɗazu, ya yi azahar ta ɗazu, ya yi la'asar, sannan ya yi magariba, ya je bi jami'i shan ya samu. Wannan ya yi laifi, amma laifinsa bai lalata azuminsa ba. Wani ba zai wani direba ba zai shafi wani zai ce kai ya zai wani azumin jemage yake. Ka zama a Hausa akwai azumin jemage, akwai azumin moɗa ko? To saboda haka ne wannan wal isbabu bil janaba an karanta wannan. Haka nan babu laifi dan yin ƙaho ko sa kwalli da makamancin su, ko yin wanka, ko kuma kura da take shiga bakin mutum mai aiki kenan, ko wanda yake nika, duk an yi magana nan. Wanda yake aikin nika nika ya gari ya cika jikinsa, eh, ko kuma mutumin da ya tashi daga mafarki. Muna gani da ya kamata mu tsaya a nan saboda wannan Eh, ita allura idan ana jin ta a makogwaro, wannan malamai sun yi magana a kanta, amma in dai ba a makogwaro za a ji ta ba, babu laifi.
Allura.
Eh, babu laifi. Wannan shi ne da fatan wanda makaranta ne. Na'am. Wanda ya mazi azuminsa ya karye kuma sai ya yi kafara. Ai mazi ya karya masa azumi. Eh, maziyin da ya fito da gangan, banda wanda ya zama mai salasi. Idan mutum mai salasin maziyi ne, shari'a ta masa rangwame. Dan akwai wanda ba wai magana yi wai yana wasa da mace, wani magana zai wace sai ya yi mazi. To wannan salasi aka ɗauke shi. Eh.
Shi ma da kafara ke.
A shi babu kafara.
Yaran wace.
Eh, yara mawaci wanda ya fita ba fa ta wasa ba. Amma mutumin da shi ya yi wasa har maziyin ya zo, to nan shi ma sai ya yi kafara. Eh, wallahu alam. Na'am. Makilin wasu sun ce ma'adunul asnan, tunda bai shiga makogaro ba, ai tun a Ashmawi ya ce wai kurahu zawqul milhi, an ba manta ba. Karahiya ne mutum ya ɗanɗana gishiri in ya ji shi a harshen sai wa mace in ya tofar. To malamai suka ce tun da karahiya ne, yin makilin bai karya azumi ba, zai zama dai karhanci ne, amma dai aula nisantarsa. Eh, aula nisantarsa. Eh. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين